Turƙashi! Wani matashi ya sha da ƙyar a hannun 'yan sandan Bauchi, Daddy Lola ya bankaɗo sirrin Anas Magu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani matashi wanda ya shiga hannun 'yan sandan jihar Bauchi, inda suka suburbuɗe shi sannan kuma suka hana shi yin sallah a cikin prison. To inda a halin yanzu fa ya fito inda yake alawade da gwamnan jihar Bauchi da kuma gaba ɗaya shugaban kwamishina, ko kuma dai in ce kwamishina na 'yan sanda na jihar. Sannan za ku ga yanda Daddy Lola ya fito ya bankaɗo sirrukan Anas Magu, inda ya ce fa dama duk wannan abubuwa da Anas Magu yake yi yana wani patronize ko kuma dai wani abu daban, ko kuma dai yana kyautata wa kwastomomi, to duk macuci ne, sannan kuma yana cin kuɗin mutane. Masu sauraron mu, bari in saka muku faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Yanzu ku yanzu masu zuwa duk bayan wata ɗaiɗai kuna zuwa kuna subscription, eh mana, ya zama kamar subscription ne kuke yi, like duk after one one month, eh, in ba ku taso baiwar Allah nan kun kira sunanta ba, hankalin ku baya kwanciya. Na ce wai ku ba ku da father, mother and their family ne? Sannan ba kwa cin abinci ne ku? Ba kwa jin yunwa ne ku? Hmm? Ba kwa jin yunwa ne ku? To na kasa fahimta ku, na kasa gane me kuke nufi ne. Yanzu fa ta ciki ba ake fa. Wallahi billahi da la ilaha illa huwa, yanzu ta ciki ake. Mutum ya samu ma ya ci ma ya koshi, cikin shi ya amsa ma wani abu ne. Sai ka ce ba kwa cin abinci? Arziki dai dama na san ba neman sa kuke ba, saboda duk wanda yake neman arziki ba zai rinka yin abin da kuke yi ba. Eh, arziki dama na san ba neman sa kuke ba, tsiya ce. Amma dai at least dai ku rinka cin abinci gaskiya. Eh, yana da muhimmanci ku rinka cin abinci saboda ya ƙara muku energy. Ku zo ku ta tayi, kar ku fasa fa. Wallahi ne ba ku da abin yi, kar ku fasa, ku ta yi abin da kuke neman, Allah da za ku same shi. Tunda dai ku haka rayuwa ta koma muku, ba ku da aiki sai dai ku ajiye matsalar ku a gefe, ku ɗauko ta wani ku ɗora a kanku. Na ku matsalar ko uban wa za ku bar mawa oho, sai ku bar matsalar ku, ku je ku ɗoro ta wata, ku zo ku kenan ba ku da wata aiki da ya wuce dai in dai ba ku ambaci sunan wannan matar ba duk bayan after one one month, to hankalin ku baya kwanciya. Subscription kuke yi, ba kwa cin abinci ne ku? Ba kwa cin mai daɗi ne? Ba kwa cin kayan delicious ne wai? Eh, ku abinci bai dame ku ba? A lallai da matsala. Kwana ce da matsala, lamarin ku ya wuce biki ya fi haka kawai. Ka tasa mai arziki, talaka ya tasa mai arziki ya tafa ma ya ta dai. Mu rayuwa kawai muke ci fa. Bidiyon da kuke ta magana ma akan shi, in kun lura ai madara take sha. Ni abin yana bani mamaki, shi yasa na ce bari in zo in tambaye ku. Ba ku da father, mother and their children ne? Sannan ba kwa cin abinci ne ku? Ba kwa jin yunwa? Arziki dai dama wala arziki yayi nan, ku kun yi nan. Masu goyon aladu, ko dai ta yi dai za ku kwashi abin ku a lahira, wallahi tallahi. Shi kenan fa, ba ruwanku da kayan marmari, ku ba kwa shan kayan daɗi, ba kwa cin kayan daɗi, ba abin da ya muku zafi. Su ɗan fruit fruit ɗin nan, su ɗan apple ɗin nan, su ɗan exotic ɗin nan, ba sha kuke yi ba. Duk wani abu na jin daɗi ba yi kuke ba, sai na wahala. Gaskiya kuna da aiki, wallahi kuna da aiki. Yanzu ma mutum ya samu ma ya ƙoshi ma ai wani abu ne. Sai ka ce ku ba kwa jin yunwa, ku ba kwa cin abinci. To abin da yake damun ku Allah ya yaye muku. Allah ya yaye muku. Za mu taya ku da addu'a dan wallahi kuna buƙata. You people need it. Muna nan dai za mu ta sa ku a addu'a. Mu fata na gari za mu yi muku, ku ta yin na sharri. Ai ishi sako dan aike ne. Addu'a kuma duk wanda ya yi ta ya ma kansa ne, saboda kansa za ta yi ribasin ta dawo. Saboda haka tunda ku abinci ba shine a gaban ku ba, wallahi mu yanzu yanda za mu yi mu samu mu ci mu koshi ma shine yake damun mu, shi yafi damun mu a kwakwalwar mu. Eh, saboda haka Ubangiji Allah ya baku sa'a, yan wahala city. A je ai ta tayi, kar ku fasa. Eh, duk wanda ya fasa, bari dai na baku lafiya.
Ina waɗanda na faɗa gaskiya lokacin na ce ga abin da yake, ga hanyoyin samun shiga inda yake cutar mutane, ga shiga shiga, suka ce ƙarya nake, suka zage ni, suka ci min mutunci. Yanzu so nake ku dawo, yanzu za ku zo ku dawo ne ku roki gafara na, ko kuma za ku bari mu har ya can? Eh, can kun zage ni, kun ci min mutunci, kun ce hassada, kun ce bakin ciki, kun ce kaza kaza. To yanzu ga wanda suke bidiyon ma har kafa kafan hotuna naga suna yi, sukan zuriyan suke fitowa su faɗi abin da yake zuciyarsu, ba ma juya magana suke ba. Ni na kifa, kun kira suna, kun ce hassada ni ne komai, Allah ya la'anci mai tona mana asiri. To yanzu me yasa ku je comment section kuna cewa Allah ya la'anci mai tona mana asiri ba? Yanzu asiri ya sake tonawa. Mene ake faɗa? Found don open ne ma, mene ma ake faɗa turancin nan, na manta.
Gindin kaza ya buɗe yanzu. Kun riga da kun gani, kun ga gaskiya. Yanzu ba ku iya ce mu wancan kun je kuna ta eh ai kaza ne, ai kaza ni ma ya cuce ni kaza, ni ma ya cuce ni kaza. A yanzu ku ce hasara ake mishi mana ko bakin ciki ake yi. Munafukan banza, munafukan hofi. Duk abin da na faɗa a baya yanzu nan gashi nan muna zaune, muna zaune, gashi nan suna ta dawowa, suna dawowa one by one, suna dawowa one by one. Za ku zo ku roki gafara ne, ina kan baku dama ne ku zo ku roki gafara, ko kuma ku bari sai mun je can mu je mu haɗe. Yan banza.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda a halin yanzu fa wannan matashi ya sha da ƙyar a hannun 'yan sanda na jihar Bauchi bayan da suka suburbuɗe shi, sannan kuma suka hana shi yin sallah a prison, inda a halin yanzu fa wannan magana har ta kai ta kawo ana shirin a sauke shi kwamishinan jihar Bauchi daga kan kujerarsa, bisa yanayin yadda aka ɗau wannan hukunci a kan shi wannan bawan Allah. Yanzu ni ba ma hukuncin ba ne wannan duka da aka masa, ni ba ma hukuncin ba ne, ko kuma dai wannan duka da aka masa ni ba ma shi ba ne, hana shi sallah da aka yi a cikin prison shine babban abin da ya bani haushi. Sannan kun ga yanda Dadi Lola ya fito inda ya bankaɗo sirrika akan Anas Magu, inda ya ce fa dama Anas Magu mugun ɗan damfara ne, to duk wanda ya sake tura Anas Magu kuɗinsa ya gaggawan karɓowa, domin kuwa Anas Magu ɗan 419 ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.